Jama'a, salamu alaikum. A cikin wannan bidiyon za mu yaba ma gwamnatin CNSP bisa ga irin jajircewar da suka yi na sai sun kawo ci gaba a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka ku biyo mu mu je mu ga irin ayyukan da gwamnatin CNSP ta kawo a babban birnin Niamey ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotuna, a yau ne ministan ayyuka da hanyoyi Salisu Mamman Salisu ya kai ziyara a wuraren da ake aiwatar da ayyukan hanyoyi a babban birnin Niamey. A yau ranar Laraba, 1 ga watan Afrilu na shekarar 2026. Wannan gagarumar ziyara ya kai ta ne domin ya duba yadda ake tafiyar da ayyukan, duba da cewa a yanzu fa gwamnatin CNSP a duk lokacin da ta ba da wata kwangilar ayyuka tana bibiyar waɗannan ayyuka domin ganin cewa ayyukan sun tafi ba tare da sun tsaya ba, domin a yi saurin kammalawa, al'ummar ƙasar Nijar su yi saurin amfana da irin waɗannan manya-manyan ayyuka wanda ake ci gaba da gudanarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan ziyara na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin CNSP na ci gaba da sa ido a kan manyan ayyukan gine-gine da hanyoyi wanda ke da matuƙar muhimmanci domin wajen bunƙasa birane na Jamhuriyar Nijar. A duk lokacin da gwamnatin CNSP ta ba da wani gagarumin aiki wanda ana buƙatar shi domin bunƙasa manya-manyan biranenmu na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, gwamnatin CNSP ta ɗora nauyi a kan ministan da ke kula da wannan ayyuka don ya riƙa kai ziyara domin ganin yadda ayyukan suke tafiya. Kun san da cewa mafi yawanci a shekarun baya wasu 'yan kwangila idan aka ba su wasu manya-manyan ayyuka wanda ana buƙata a kammala su domin haska birane, za su fara waɗannan ayyuka kuma daga baya su yi banza da ayyukan. Za a baka aikin da bai wuci wata 3 ko 4 ba, za ka ga aikin ya yi wajen shekara 2 ba a kammala shi ba. To a wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, idan aka baka aiki ka tabbatar da cewa za ka ƙare shi a cikin lokaci kaza, insha Allah wannan gwamnati za ta yi iya yinta da ƙoƙarinta da ziyara akan tafiyar da wannan aiki na cewa sai an yi shi akan wannan lokaci wanda ka ba da. Haka ake son gwamnati tsayayya domin duba da kula da duk wani aiki da ta bayar a cikin ƙasar.
Tawagar ministan
Ta tabbatar da cewa aikin na tafiya yadda ya kamata. A matakin farko, wannan tawaga ta kai ziyara ne zuwa hanyar Route Nationale Numero 25, inda aka tabbatar da cewa aikin na tafiya yadda ya kamata, kuma ministan ya yaba ya nuna gamsuwarsa dangane da wannan gagarumin aiki wanda ake aiwatarwa. Ministan ya ƙara ƙarfafa gwiwar ma'aikatar da su ci gaba da gudanar da wannan muhimmin aiki tare da kiyaye ƙa'idojin wannan gagarumin aiki wanda suke aiwatarwa a cikin babban birnin Niamey.
Daga nan inda ake gudanar
Da gagarumin aikin hanyar, ministan ya zarce wajen da ake gina babbar gadar nan ta Sagaga Ruwa, inda ministan ya tabbatar da cewa aikin na tafiya sosai yadda ya kamata, ana gab da kammala wannan gagarumar aikin da ake gudanarwa na ganin cewa an tabbatar da cewa wannan hanya an kammala ta, mutane sun fara gudanar da zirga-zirga a kanta. Ministan ya tabbatar da cewa ana sa ran buɗe wannan babbar gada nan ba da jimawa ba domin taimaka ma mutane da suke wannan yankin gudanar da zirga-zirga da ayyukansu a cikin sauƙi.
Haka kuma Ministan
Ministan bai tsaya nan ba, ya ziyarci aikin hanyar Route Nationale Numero 1 a ɓangaren Record Son, inda aikin ke tafiya cikin sauri kuma da kyau, da alamar cewa kamfanin da aka ba wannan aiki na ƙoƙarin cika alƙawali kammala shi a kan lokaci wanda ya ɗauka. Ministan ya tabbatar da cewa wannan aikin Route Nationale Numero M na tafiya yadda ya kamata kuma aikin na tafiya da inganci cikin sauri, inda ministan ya tabbatar da cewa lallai wannan kamfani da aka ba wannan aiki zai iya cika alƙawalin da ya ɗauka na ƙare wannan aiki a lokacin da ya buƙata. Ziyara a kamfanin Satom.
A ƙarshe ministan ya ziyarci Cibiyar
Kamfanin Satom, inda aka nuna masa yadda ake sarrafa kayan aiki, kayan aikin gine-gine kamar siminti, kwalta da sauransu. Muhimman abubuwa wanda ya kamata ministan ya gani akan wannan ziyara, duka ministan ya gansu akan wannan ziyara.
Manufar
Gwamnati akan wannan ziyara da minista ya kai ita ce wannan ziyara da minista ya kai na jaddada ƙudurin gwamnati da tabbatar da cewa ana kula da ayyukan hanyoyi yadda ya kamata domin samar da hanyoyi irin na zamani masu ɗorewa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma da duba cewa irin manya-manyan ayyuka da ake gudanarwa a cikin babban birnin Niamey, ya zama wajibi gwamnati ta san yadda ake tafiyar da wannan ayyuka domin ganin cewa an aiwatar da su cikin inganci da ƙwarewa.
kuma da jajircewa da cewa an yi su akan yadda doka ta tanada na gudanar da ayyukan gine-gine ta duniya.
Don haka ya kamata duk wasu 'yan
Ƙasa a duk inda suke a faɗin duniya su fito su jinjina ma gwamnatin CNSP bisa ga irin jajircewar da ta yi na ganin cewa duk ayyukan da aka ba da za a ci gaba da kula da waɗannan ayyuka, kuma za a ci gaba da kai ziyara domin ganin cewa ayyukan ba su tsaya ba, domin ganin cewa fa an tabbatar da cewa lalle waɗannan ayyuka ana yin su yadda ya kamata tare da ƙwarewa. Manufar abin da yake kawo wannan al'amarin, duba da cewa gwamnatin CNSP ta san da cewa a shekarun baya idan aka ba da irin waɗannan ayyuka ba a cika kula da su ba, ɗan kwangilar zai yi abin da ya ga dama ne, inda ya ga dama ya tsaida aikin, idan ya so kuma ya ƙare. To a wannan tafiyar ba haka take ba. Idan aka ba kamfani kwangilar gudanar da ayyuka, ya zama wajibi sai ya fara aikin nan kuma sai ya ƙare shi idan har ya amince ya amshi wannan aiki. Kuma gwamnati na ci gaba da sa ido akan duk irin wasu ayyuka. Don haka ne muna jinjina ga gwamnatin CNSP bisa ga irin wannan ƙuduri ta ɗauka na kawo sauyi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, za ka iya faɗa mana ra'ayinka a commentaire. Ya kake gani wannan tsari da gwamnatin ƙasar ta ɗauko na kula da ayyukan da ake yi?
A jihar Zinder kuma za ku ji cewa wata ƙungiyar 'yan sa kai na ƙoƙarin fafutuka da shaye-shaye da matasa ke tsintar kansu a ciki a wannan zamani. Wannan ƙungiya ce dai mai sa kai inda take ƙoƙarin tattara duk wasu abubuwa da ake shaye-shaye da su a wurare daban-daban a cikin faɗin jihar Damagaram. Ga dai ƙarin bayani daga rahoton da aka haɗa.
Ta biyu kuma daga kafa wannan kwamiti zuwa yanzu, wannan kwamiti ya samu nasarori da dama ta hanyar ƙwace makamai da dama a hannun matasa da kuma taban nan ta zuƙa ko kuma shisha, giya ko kuma barasa da sauran dai waɗansu tarin kayayyaki, ciki kuwa har da waɗansu ƙarafuna da ake amfani da su wajen karya shagunan al'umma. Alhaji Mamman, wanda aka yi sani da suna Kan Kura, shine shugaban wannan kwamiti. Na kuma fara tambayar shi ne da ko ina suka samu waɗannan tarin makamai.
Wannan makaman da kake gani, wasu yara ne sun tada faɗa kafin a yi wani abu wanda ba daɗi da su ake kiran mu, mu yi ƙoƙari mu je mu kai agaji kuma mu amshe su a hannun matasa. Wasu kuma wannan makaman da kake ganin su dukansu suna hutawa ne daga lokacin da muke huta fatiri da dare ko da rana an yi wani abu, in muka tai su ne muke amsar su a hannun yara matasa, ko kuma mun tayi daba kaman yan ƙwaya da wani abu cikin su ne muke amsa irin wannan makaman wukaken nan da kake gani duka a haka nan ne aka tara su wukaken nan.
Ta ɓangare guda, wannan kwamiti nasu na fuskantar ƙalubale, duk da yake cewa a halin yanzu ana iya cewa an shayo kan lamarin.
Lokacin da muka fara an samu ƙalubale da dama, saboda ka san in mutum bai fahimci menene manufarka ba, musamman ma su matasa da kuma uwaye mata. Za ga wani zai fito in kun amshi kayan shi ma ya zo ya yi ta zage-zage ya ce sai an bashi abin shi. To amma duka abin da yake faruwa ganin tare ne ake yi, ba ana so ba ne ba abin sai ya lalace dai. Mutum zai zo ya faɗi maganganun shi ma dai wani mu ƙyale shi dai kawai sunan mun amsa dai kawai haka nan ya tafiye shi da maganganun shi dai faɗi. Yau uwaye mata su ne bisa fahimtar menene. Yau in mace kina da wani ɗa wanda aka ce wannan lalatacce ne, in yayi wani abin da ba daidai ba ne ba, in an kama shi an ba hukuma shi, za ga uwaye mata sun huto suna ta zage-zage, suna ta faɗin abin da ransu yake so, ba ma irin abin da ba su yi. Wata za ta zo ma ta ce har bugo ma za ta yi.
Shi dai wannan kwamiti na kumshe ne da al'umma da dama da suka hada da lattijawa da kuma matasa, ciki kuwa har da babban limami na unguwar ta Karakara, wato Imam Malam Lawali, wanda ya tabbatar da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin mambobin wannan kwamiti da kuma hukumomi na jihar Damagaram.
Komisar yana kama wannan tahiyar ƙwarai da gaske. Idan da kanshi yake ce mana wallahi yanzu rabon da ya samu wata matsala a unguwar Karakara, da kowace unguwa haka za a yi, su da sun huta. Kawai da barci za su kwanta su dinga yi. Ya ce wallahi babu wata matsala daga nan wajen da a ce irin nada kullun Karakara ce an yi kaza, yanzu babu wannan. To kaga kowace unguwa ko ai kaga akwai irin wannan matasa. Me zai hana mutanen unguwar su tashi su sa ido? Abin da ya faru a Kiliberi ma da sauran garuruwa irin wannan ne. Inda tun da fari ido ake sawa matasa da kyau da kyau a lura da tahiyarsu, da irin wannan abin bai afku ba.
Tun bayan kafuwar wannan kwamiti zuwa yanzu, ana iya cewa an samu raguwar aikata manyan laifuffuka a cikin unguwar ta Karakara da ma sauran unguwanni makwabta, kamar yadda Hassan Maniru, ɗaya daga cikin dattijawa na unguwar Karakara, ya shaida mini.
A nan a gabana kawai wani ya taɓa zawa a nan aka hudda mishi wuka aka amshe mishi inji, ko kuma da ka je wani wurin sabga ka ajiye kawai a ɗauke. A makwante an je wajen binne mutum kun shiga ciki kawai sai a zo a duba inji mai kyau a ɗauke. To amma a yanzu wannan abin yanzu a nan sai injin ka ya kwana. Kai na rantsa da Allah wancan ran nan kantin shi ma bai rihe bai mance haka ya ba abin da aka ɗauka. To alhamdulillahi, wannan mutane Allah saka musu da alheri.
Wannan kwamiti ko kuma ƙungiya na aiwatar da ayyuka da dama da suka hada da sintiri, musamman ma daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, kuma daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa, ta hanyar yin amfani da ababen hawa ko kuma a ƙahuwansu. To ko ina suke samun kuɗaɗen da suke aiwatar da wannan aiki nasu?
Tsakaninmu ne muke yin cotisation, duk sati muke ajiye kuɗi, wanda shine in wani abu ya taso za a sa mai a tai ayi wani aiki, ko za a hau injina a tai ayi wani aiki, ko za a hau a daidaita, cikin keskin mu ne muke ɗauka mu biya. Duk abin da ka gani dai ƙungiyar nan da gaskiya yan ƙungiyar nan su ne suke yi ma kansu da kansu a cikin tafiyar da ake.
Tuni dai irin wannan tarin nasarori da wannan kwamiti ya samar, musamman ma unguwar ta Karakara da kuma unguwanni makwabta, ya sanya aka faɗaɗa wannan kwamitin zuwa mataki na jiha a maimakon na shiya ta biyu, ta yadda za su faɗaɗa ayyukansu tare da kamawa jami'an tsaro don tabbatar da tsaro a dukkanin faɗin wannan jiha ta Damagaram.